إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Me kade?
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين
ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da juna a wannan dare mai albarka, yau ranar Juma'a 12 ga watan Ramadan, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka kuma wasa Madina, bana take da shekaru 1400 da shekaru 45, wadda ya daidai da rana 22 ga wata na uku shekara ta 2024 miladiya. Muna ƙara yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya nufi sake haɗuwarmu da juna a karo na 12 tun daga ranar da aka buɗe karatu zuwa yau, don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wadda yake gudana a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, asasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta masa, wacce take da cibiyar gudanar da ita a babban birnin jihar Filato a garin Jos, a ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam kariya da tsaro, Allah ya ɗaura shi akan daidai da shi da mataimakansa a dukkanin matakai. Muna addu'o'i na alkhairi ga waɗanda suka gabata cikin malamai da iyaye waɗanda suka koma ga Allah, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke raye kuma da mu da su, Allah ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Ƙasarmu tana buƙatar kyakkyawan makoma, Allah ka kawo mana mafita game da fitintunun da suke damunmu. Idan ba a manta ba, muna nan a cikin sura ta 16 Alƙur'ani mai girma, Suratun Nahli. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta ainihin 97, faɗin Allah Maɗaukaki, mana amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Inda muka ji irin yadda Allah ya yi alƙawari wa duk wanda ya aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, in dai yana da imani to zai ci riba biyu. Riba farko a duniya zai yi kyakkyawar rayuwa, riba ta biyu kuma a lahira zai samu lada fiye da aikinsa. Wannan ke nuna mana muhimmancin mutum ya zama mai imani da Allah kuma da tabbata akan imanin har ya zuwa ranar da kiyama za ta tsaya. Allah kai mana wannan arziki na cikawa da imani. Yau za mu tashi aya ta 98 kenan, mai Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Me kade?
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Yau kuma sai Allah ya juyo da akalar magana zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don ya karantar da shi ladabin karanta littafin nan da muka ji a baya cewa Allah ya ambata cewa ya saukar mishi da littafin da ke kunshe da bayanai wanda ya shafi dukkanin abin da muke buƙata a fagagen rayuwarmu. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa idza qara'ta alqur'ana, kuma idan zaka karanta alqur'ani wanda Allah ya saukar maka a matsayin shi na mafi darajar littafin da Allah ya taɓa saukarwa a bayan ƙasa, fasta'iz billahi, To ka nemi tsari da Allah minash shaitanir rajim, daga shaiɗan wanda yake jefaffe, wanda aka nesanta daga rahamar Allah. Domin kuwa shi shaiɗan, innahu, lallai yadda lamarin shi yake, laisa lahu sultanun ala alladhina amanu, bai da wata ƙarfi, bai da wani iko, bai da wata dama akan waɗanda suka yi imani da Allah, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suke dogaro da ubangijinsu. Yadda duk yayi ƙoƙarin ya bullo musu, ya haifa musu da tarnaki, Allah ya ce ba zai samu nasara ba. Inna ma sultanuhu, iyaka dai ƙarfin shedan da ikonsa da damar da yake samu, alal ladzina yatawallawnahu, yana samun dama ne akan waɗanda suke jibintarsa, ya nasa ya nasa yake nasara a kansu. Wallazina hum bihi mushrikun, da waɗanda kuma suke shirka da shi, su kaɗai yake samun iko a kansu. Amma in ba waɗannan ba, ba wani iko da yake da shi a kansu waɗanda ba su ba. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, ya ci gaba da cewa wa ba'da an zakara Allah ta'ala annahu anzala alkitaba ala rasulihi tibyanan wa hudan wa rahma. Bayan Allah Maɗaukaki ya ambata cewa ya saukar da littafi ga manzansa wanda yake kunshe da bayanai na dukkan komi a fagagen rayuwa, kuma shiriya ne kuma rahama ne, wa zakara ayatin shamila, kuma Allah ya ambaci ayoyi waɗanda suka game lima fil kitabi, na dukkanin abin da ke cikin Alqur'ani, summa aqaba fi ma ya'ti bi adabin min adabi qira'ati dhalika alkitabi faqala. Daga nan kuma sai Allah ya yi bayani akan ladabi daga cikin ladubban karanta wannan littafin da aka saukar din, wanda aka ishara da shi a baya. To shine Allah yake wannan bayanin yau. Allah ya ce fa iza qara'ta alqur'ana, Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallama kuma idan zaka karanta alqur'ani. To nan wurin malamai sun yi saɓani, sun yi maganganu guda biyu. Me ake nufi da fa iza qara'ta alqur'ana? Ni a fasarar da na yi na ɗauki ɓangare ɗaya ne na malamai, sai nake cewa idan zaka karanta qur'ani. Amma asali in ka kalli abin a larabci, qara'ata ai fi'li madi ne, wa fa'iluhu damirun mustatirun wujubu taqdiruhu anta. Dan an ce qara'ata, ka riga ka karanta. To idan ka ce za ka yi fassarar gundarin larabcin da zahirin ayar, abin da fassarar zai bayar shine wa iza qara'atal ko fa iza qara'atal qur'ana, idan ka karanta qur'ani, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsarin Allah daga shedan wanda yake jefaffe. Wannan sai ya bayu ya zuwa ga cewa kenan ba za a yi isti'aza ba a karatun alqur'ani sai bayan an gama karatu. In mun ɗauki wannan zahirin fassara, an gane ko? Ka kenan ka tashi kawai karatun ka kawai ayoyin ka za ka karanta, sai bayan ka gama ne sannan za ka dawo ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To wannan haka zahirin ayar ya nuna. Sannan kuma zahirin ayar ya ƙara tabbatar da wata siga guda ɗaya wacce ta fi shahara cikin sigogin istihaza. Wacce siga ce wannan? Shine ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Don ayar haka ta ce fa iza qara'ata alqur'ana fasta'iz billahi. Me ma'anan fasta'iz billahi? Sai ka ce a'udhu billahi. Sai aka ce me minash shaitanir rajim, ka ji karashin minash shaitanir rajim. An gane wannan ko? Wannan na daga cikin sigogin isti'aza wanda suka tabbata da nassin alqur'ani kuma suka tabbata a hadisai ingantattu na annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan maganar sai malamai suka rabu gida biyu. Jumhurin malamai sai suka tafi akan cewa ai abin da ake nufi da iza qara'ata, idan kai nufin zaka karanta, shi ma Malam Abubakar Gumi haka ya ce, ya ce ai iza aratta qira'atahu, idan kai nufin zaka yi karatun. Wannan ya nuna kenan kafin ka karanta Qur'ani ake isti'aza. Sanda zaka karanta Qur'ani, kafin ka karanta ayoyin zaka yi isti'aza, sannan ka yi basmala, sannan ka fara karanta abin da zaka karanta na ayoyin Alqur'ani, musamman in farkon sura zaka buɗe. An gane wannan ko? Mala ya ce to wannan shine abin da ake nufi, domin ai yayi kama da iza qumtum ila salati faksilu wujuhakum. Allah ya ce idan kun miƙe za ku yi sallah, sai ya faɗi nau'in alwala, ku wanke kaza, ku wanke kaza. Kaga ai ba sai ana nufin sai an idar da sallah ne sannan za a yi alwala ba. Haka zai yiwu? Ba da zai fahimci haka. Abin nufi in za a yi sallah a alwala. Dama kuma malamai na da ka'ida cewa so da dama idan iza ta taso fi'ili madi ko ta taso fi'ili mudari'i, takan mai da shi mustaqbali a gaba, kamar nan wurin.
Kaga ta taso fi'ili madi, fa iza qara'ta, sai ta nuna a gaba ne abin zai faru, ba har riga an yi ba. Mun gane wannan ko? Amma kuma duk da haka fa akwai da yawa daga cikin malamai da ke da fahimtar cewa sai bayan an karanta Alqur'ani ake yin isti'aza din. Amma bari mu ji me Sheikh Abubakar Gumi yake cewa. Malam ya ce Allah ya ce fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ay qul a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In za ka karanta Qur'ani sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hadha ala mazhabil aktharina min al fuqaha'i wal muhaddithina. Sai malam ya ce amma fa wannan akan mazhabar mafi yawa cikin malaman fikihu da malaman hadisi, min annal isti'azata tutlabu qabla al-qira'ati, cewa isti'aza ana yin ta ne kafin a yi karatu din, kafin a fara. Amma kuma malam ya ce wa zahaba jama'atun min as-sahabati wat-tabi'ina, amma kuma waɗansu daga cikin sahabbai da tabi'ai, wa alaihi Malikun wa jama'a wa Dawudu zahiri ila al-isti'azati ba'da al-qira'a. To kun ga manya-manyan sahabbai, cikin waɗannan sahabban akwai Abu Huraira. Abu Huraira Allah ya yarda shi yana cikin waɗannan sahabbai. Cikin manyan sahabbai akwai Hamza. Cikin manyan magabata cikin tabi'ai akwai irin su Muhammad ibn Sirin, akwai irin su Ibrahim an-Nakhai, akwai irin su Abu Hatim as-Sijistani, akwai irin su Imam Malik. Duk su sun tafi akan cewa al-isti'azatu ba'da al-qira'a, ana yin isti'aza ne bayan an gama karatu. Gama yasa suka yi haka? Malam ya ce tamassukan bi zahirin aya, saboda sun tafi zahirin aya. A gane ko? Zahirin aya suka ɗauka. Me aya ce? In ka yi karatun Qur'ani ka nemi tsarin Allah. Da suka ce to in ka gama sai ka nema. Suka ce kuma malam ya ce wa innal qari'a yastahiqqu thawaban aziman, kuma lallai mai karatu ya cancanci ya samu wani lada mai girma. Wa rubbama hasalatil waswasatu lahu fi qalbihi, ta yiwu ma kuma ya samu waswasi a cikin zuciyarsa. Hal hasala lahu dhalika thawabu awwalan, shin a farko ladan nan da ya kamata ya samu in ya karanta Qur'ani shin ya samu? Fa idza sta'aza ba'da alqira'a, to idan ya nemi tsari bayan karatun, in dafa'at tilkal wasawis, shikenan yayi wurgi da dukkanin waɗannan waswasosi. Wa baqiya thawabu khalisan, sai ya zama ladan ne kawai zai yi saura. Amma kuma duk da wannan umarnin sai malam ya ce wal amru biha lin nadabi, wannan umarnin na mustahabbanci, ba dole ne sai an yi isti'azan ba kenan, umarni ne daga Allah amma mustahabbi ne. Wal istihbabu, da kuma nuna mustahabbanci. Wa dhahaba Ata ila wujubil isti'aza inda qira'ati alqur'ani sawa'un kanat fi salati aw fi ghayriha. Amma ɗaya daga cikin malaman tabi'ai mai suna Ata, shi ya tafi akan cewa in zaka karanta alqur'ani a cikin sallah ne ko ba a cikin sallah ba ne, dole sai kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yace wajibi ne, kuma ya kafa hujja da wannan aya. Allah ya sa mun gane saƙon ayar. Abinda ayar take cewa in za a karanta alqur'ani ayi isti'aza, sawa'un a cikin sallah ne ko ba a cikin sallah ba. An gane wannan ko? Ayi isti'aza, duk da akwai saɓani tsakanin malaman fikihu. Waɗansu na da fahimtar cewa in za ka yi karatu a sallah musamman ta farilla, Fatiha kawai za ka karanta, ba buƙatar sai ka karanta isti'aza, ba buƙatar sai ka karanta basmala. Waɗansu kuma suna ganin ka iya karantawa amma ba a bayyana ba, a ɓoye. Abinda zai fito kawai a sallar da ake bayyana karatu sai a ji alhamdulillahi rabbil alamina. Domin hadisai sun zo cewa wani cikin sahabbai ko Abu Huraira, Anas ibn Malik Allah yadda da shi, yace nayi sallah bayan Abubakar, nayi sallah bayan Umar, nayi sallah bayan Usman, dukkanin su ban ji suna faɗin wani abu ba sai alhamdulillahi rabbil alamin. Da nan sai fuqaha suka rabu biyu. Wasu suka ce wannan ya nuna ba sa karanta a'udhu billahi, ba sa karanta bismillah, dan da sun yi da an ji. Wasu kuma suka ce a'a, suna karantawa sai dai a ɓoye, abinda suke bayyanawa shine alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gane wannan ko? Da a taƙaice dai ayar tana nuna mustahabbancin karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim a lokacin da mutum zai karanta alqur'ani, kamar yadda wannan aya ta tabbatar. Haka nan kuma hadisi a cikin Sahih Bukhari ma ya tabbatar da haka, shine ainihin wato hadisin Sulaiman ibn Surad, wanda wata rana wasu mutum biyu ne suka yi fada a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ɗaya zagi ɗaya.
Shedan ya shiga tsakani. Sai manzo Allah ya ce ni ko na san wata kalmar da za su faɗe ta, da duk wannan fushin da wannan fusatan ya tafi. Wace kalma ce ya Rasulullah? Ya ce da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, zai ji shikenan zuciyarsa ta yi sanyi. Kaga wannan lafazin ma na a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bayan mun yi iktibasin shi alqur'ani, to kuma ya zo da harshen da yafi kowanne tsarki ta bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda wata riwayar kuma ta Abu Sa'id al-Khudri ta zo da cewa ana iya cewa a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthi. Wannan ma wata siga ce ta isti'aza wadda ta tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Musa al-Ash'ari ya riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A taƙaice dai ayat ta karantar da mu ɗaya daga cikin sigogi na isti'aza, kuma ta karantar da mu mustahabbancin in za ka karanta Alqur'ani ka yi mene isti'aza, saboda shine abin da mafi rinjayen malamai suka tafi akai na cewa kafin karatun ne ake isti'aza, ba wai bayan karatun ba, kamar yadda waɗansu ‘yan kaɗan daga cikin malamai ke da wannan fahimta. Allah ya sa mun gane saƙon aya. Allah ya ce a gaba, innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu. Lallai shi Iblis bai da wani iko, bai da wani ƙarfi, bai da wata dama ala allazina amanu akan waɗanda suka yi imani muminai na gaske, bai da wata dama ta batar da su. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, kuma waɗanda suke dogara da ubangijinsu shedan ba zai iya da su ba. Sufyanu Sauri, ɗaya daga cikin magabata, sai yake cewa ma'anan wannan ayar laisa lahu alaihim sultanun ay yuqi'ahum fi dhanbin la yatubuna minhu. Ma'ana bai da wani iko, bai da wani ƙarfin da zai amfani da shi ya aukar da su cikin zunubin da ba za su tuba ba. Ma'ana ko da shedan yayi nasara a wani lokacin zamiya ta ɗibe su sun aikata laifi, to suna tuba. Duk yadda zai hada su tuba kuma ba zai nasara ba, Allah ba zai ba shi iko ba. An gane wannan ko? Waɗansu malaman tafsiri kuma suka ce ma'anarsa ai la hujjata lahu alaihim, bai da wata hujjar da zai kafa a kansu su waɗanda suka yi imani. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, nan wurin Allah yana maganar abin da ya faru tsakanin shi da Iblis ne lokacin da aka halicci Annabi Adamu, aka fifita shi akan Annabi, aka fifita shi akan Iblis, shi kuma shedan hasada ta kama shi. A can cikin suratul Sad akwai inda Allah ya ce shi da kanshi shedan qala, sai ya ce qala fa bi izzatika la'ughwiyannahum. Arama karanto.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Sai ya ce Saboda rashin ladabi irin na Iblis, qala sai ce da Ubangiji fa bi izzatika, to ni kuma wallahi na rantse da buwayarka. Kaji da Allah din fa ya rantse, amma kuma yayi ma Allah rashin da'a, sai ya ce la ughwiyannahum ajma'ina, ni ko wallahi sai na batar da bayanka duka. Muguwar ce ta motsa, wace hasada, yana ganin a gaban shi aka halicci Annabi Adam, yawan a shekaru na ya girme shi, a gaban shi aka halicce shi ya taso, kuma a zo a ce mai sujada, wallahi ba zai yi ba. To tunda yanzu sanadin wannan an fitar da shi daga rahama, an tsine mai, Allah an ce shi, ya ce to shi kuma wannan mutumin sai ya bi duk yadda zai shi da zar'arsa sai ya halakar da su. Amma kuma da kanshi sai ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai dai bayan ka tsarkaka daga cikinsu masu tsarkin niyya, masu kyakkyawan aiki. To waɗannan bayan Allah tsarkaka ɗin su ne a wannan ayar da Allah ya ce innahu laysa lahu sultanun alal ladzina amanu. Ibadaka minhumul mukhlasina su ne allazina amanu, a nan kuma wa ala rabbihim yatawakkaluna. Mun gane wannan ko? To shine ma'anan faɗin Allah maɗaukaki innahu, ai lallai shi shedan, laysa lahu sultanun, bai da wani iko, bai da wata dama, bai da wani ƙarfi ala allazina amanu, akan waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suke da tawakkali, suke dogaro da ubangijinsu. Wannan aya sai ta nuna mana daga cikin hanyoyin da zaka baka kuɓuta daga sharrin shedan abu biyu: ka zama mai imani da Allah, ka zama mai dogaro da Allah. In ka yi imani da Allah kuma ka dogara ga Allah, to Allah zai shiga tsakaninka da shi, ba zai nasara a kanka ba. Allah ka shiga tsakaninmu da Iblis. To a kan suwa yake da iko kaɗai? Kamar mai tambaya ya tambaya, sai Allah ya ce inna ma sultanuhu alal ladzina yatawallawnahu. Iyaka dai ikon shedan, damar da shedan yake samu Ɗan ƙarfin da Allah yake bashi dama, yake kaddara masa ya sami ikon amfani da shi, alal ladzina yatawallawnahu, tana kan waɗanda suke masa da'a ne. Haka Mujahid ya fassara yatawallawnahu. Asalin fassararsa a Larabci suke jibintarsa, amma jibintar anan sai Mujahid ibnu Jabr cikin tabi'ai ya fassara ta da yi masa da'a. Ma'ana duk wanda yake ma shedan da'a, duk sanda ya kawo mishi mummunan sawarwari yake bi, ya ji mummunan tunani a zuciyarsa, ya biye mata, ya bi shedan, to shikenan wannan shedan zai samu iko a kansa. Sannan kuma Allah ya ce wallazina hum bihi mushrikuna, da kuma waɗanda suke yin shirka da shedan din. Wannan haka wasu malamai suka fassara, suka ce bihi din a nan wurin ana magana ne zuwa ga shedan, kinaya ce raji'atun ila shaitan. Wasu kuma suka ce a'a, bihi din anan ba shedan ake nufi ba, ai abinda ake nufi ai ashraku fi ibadatillahi ta'ala, kuma da waɗanda suka yi ma Allah shirka, to su shedan ke samu iko a kansu. Allah ka raba mu daga sharrin shedan. Wato shedan ba kankanin makiri bane jama'a, ba kankanin makiri bane, ba yi da abokin adawa kamar Annabi Adam da zuri'arsa. Shi yasa wanda duk ya jibince shi ko to burin shi ya ga ya ga bayanka. Allah da kanshi ya gaya mana irin adawar da shedan yake mana. Allah ya ce mene alaramma?
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah maɗaukaki ya ce inna shaytana lakum aduwwun, lallai shaydan makiyinku ne. Ku ji wannan kalmar, ku ƴaƴan Adam, Allah ya ce muku da kanshi a matsayin shi na wanda ya halicce ku, ya halicci shaydan din, ya ce makiyinku ne. Ku ji kalmar, makiyinku ne. To yanzu duk mai hankali zai riki makiyin shi masoyi ko zai riƙe shi makiyi? Zai riƙe shi makiyi. Sai Allah ya ce fattakhizuhu aduwa, kuma ku riƙe shi a matsayin makiyi, ai ta buga adawar daga nan har kiyama ta tsaya. In ba ku sani ba, inna ma yad'u hizbahu, iyaka dai shedan yana kiran ƴan tawagarsa ne, yana kiran ya nasa ya nasa, yana kiran waɗanda suka bi ta tasa, liyakunu min ashabis sa'ir, dan su zama ƴan wutar sa'ir. Allah ka tsare mu. Shi yasa yake da hanyoyi da dama da yake ɓadda mutane. Ibn al-Qayyim Allah ya gafarta masa, a cikin littafinsa Madarijus Salikina ko Bada'i'ul Fawaid, dukkanin littafan nan biyu yayi maganganu irin wannan. Ya kawo wasu matakai guda bakwai, wasu tarkuna guda bakwai, wasu mashigai guda bakwai da shedan ke tasa ma kowane ɗan adam ganin ya batar da shi. Ba yadda za ka yi ka tsallake bakwan nan, in ka tsallake shida dole sai ka haƙura da na bakwan. Menene tarkunan nan guda bakwai da shedan yake ɗana ma mutum? Ibn al-Qayyim ya ce na farko kafirci ga Allah ko shirka. Ba abin da Iblis yake so ya kaya a duniya kamar ka zama kafiri ko mushriki. Saboda ya san da ya zunduma ka anan, to ko anan ya ƙyale ka ya gama da kai. Yau da ya san ka tafi layara, ka tafi a hoti ho holo ko hadarin kaka, baka da wani amfani, dan ba za ka shiga aljanna ba. To idan ya buga ya buga ya buga, ka cije, ka tsaya akan tauhidi, ka tsaya akan musulunci, ba kafirci, ba raba kafa, ya ja ya ja, Allah ya taimake ka, ka tabbata akan imani, to shedan sai ya matsa da kai mataki na biyu. Ibn al-Qayyim ya ce wannan matakin shine matakin bid'a. Ba dai ka ƙi yin shirka ba, ba ka ƙi kafircewa ba, kai ustazu.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.